Assalamu alaikum, kai mai sauraro da kai nake, ka tsaya in ci albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka yi following ina, sannan kuma ka yi liking ina, sannan kuma ka yi sharing na wannan bidiyo, domin abin da zan faɗa zai amfani al'ummar Annabi. A duk wanda kuma ya yaɗa abin alkhairi, insha Allahu Allah zai ba shi gwaggwaban lada. Wannan ka sani na sani. A zan bayani ne a game da maganin ciwon haƙori. Wato na yi bayani a game da maganin ciwon haƙori wanda ya shafi ƙoƙo, wanda yake yin ƙoƙo. A yanzu kuma zan yi bayani a game da magani wato na ciwon haƙori wanda ya shafi kuɗa. Haka kawai za ka kalle yana ma zafi, yana ma zafi, haƙori bai yi, wato bai yi wannan cici tsutsotsin nan ba, sannan kuma bai yi wani rauni ba, kawai haka kawai za ka ga haƙorin yana ta zafi. To insha Allah idan kuka bi wannan hanyoyi daki-daki da za mu faɗa muku, insha Allah in kuka bi hanyar nan, Allah yadda za a samu nasara kuma a samu dace a kan wannan cuta taku. A ‘yan uwa musulmai, wato magani shi ana so idan aka faɗa ma sharaɗan shi, ka yi ƙoƙari ka bi. Idan kuma baka bi sharaɗan nan ba, to fa ba za ka samu wannan lafiyan ba. A magana dai ta Allah, ba za ka samu wannan lafiyan ba ko ki samu wannan lafiyan ba. Dole sai kun bi wato wannan sharaɗai dai da za a faɗa muku, domin sharaɗan ma suna daga cikin maganin. A har ga Allah, wannan wato haƙori wanda zaka ji yana ma kuɗa haka kawai, wato wani lokaci wato amosali ne yake saukowa daga kai ya zo ya taɓa haƙori, wato yana ma iya taɓa ido da dai sauransu. Idan ya zamanto yana ma wannan kuɗa zafi haka kawai, wato hanyoyi biyu za ku bi. Za ku nemo wato hararraɓi. Idan kuka nemo hararraɓi, za ku daka shi. Wato wani lokaci ko kuma waɗansu sassa za ku kalla na Najeriya ana sassaƙanta ne haka kawai ake sayar da ita. To ba haka kawai za ku yi amfani da ita ba, za ku samu ku daka ta ta yi laushi. Sannan kuma sassaƙen nata ma za ku iya sawa a gora, ku jiƙa shi, ku tabbatar da ya jiƙu sosai. A hanya ta ɗaya, idan kuka tabbatar da kun jiƙa wannan hararraɓin, za a rinƙa shan shi ne. Za a rinƙa shan shi da safe, za a rinƙa shan shi da rana, kuma za a rinƙa shan shi da daddare. Sannan hanya ta biyu kuma, za ku daddaka shi yayi laushi. Idan kuka daddaka shi yayi laushi, za ku rinƙa yin buroshi da shi da safe, za ku rinƙa yin buroshi da shi da safe duk lokacin da za ku yi buroshi. Insha Allahu idan kuka bi wannan hanya, wato kuɗa da haƙorinku haka kawai yake yi, yake cutar da haƙorinku. Insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu, in dai amosali ne ya sauka, ba wai bugewa ka yi da gangan ba ko kuma wani abu dai haka ya faru haƙorin ya bugu, to insha Allah in dai amosali ne, in dai ji daɗin wannan magani ko kuma ki ji daɗin wannan magani. A ‘yan uwa musulmai, ku yi ƙoƙari ku sharing na wannan bidiyon domin ‘yan uwa ma su ji su ƙaru, sannan kuma mu taru mu tare a alkan ladan. In kuna da buƙatan wato maganganuwa wanda suka shafi Islamic, za ku iya tuntuɓar mu a wannan namba mai kamar haka: 08028483060, ko kuma ku bibiye mu akan shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook da Instagram da Twitter da TikTok da YouTube akan suna mai kamar haka: Umar Islamic TV. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing na bidiyon nan. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba idan Allah ya kai mu.